أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV, muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfi mu, Allah ka yi mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girma Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin yadda ake haɗa hayaki na samun kuɗaɗe da yardan Allah. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan ya kasance kana sana'a amma baka samun kuɗi, ko kana sana'a sai ka kasa sana'a, ka kasa kayanka, babu kwastomomi da su siya har kai maka samu riba, kuma ko kana aikin hannu amma ba baka aiki, da Allah ka yi ƙoƙari ka haɗa wannan hayakin. In Allah ya so ya yarda, za ka dinga samun alkhairai sosai. Ko baka aikin komai, idan kana yin wannan hayakin, insha Allah za ka dinga samun mutane suna da taimaka maka, za ka dinga samun alkhairi da yardan Allah. Amma ba tare da bata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Na'am, yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana samun tsatsakin gamji, tsatsakin gamji. Amma idan ka je zaka sassako wannan tsatsakin, zaka fara tsatsaka daga gabas. Idan ka sassaka daga gabas, sai ka koma yamma ka tsatsaka, sannan sai ka koma ɓangaren kudu shi ma ka sassaka, sannan sai ka koma ɓangaren arewa ka sassaka. Idan ka sassaka wannan guri guda huɗun nan, sai ka haɗe su. Idan ka haɗe su, shine ake shanya. Idan ka shanya suka bushe, sai a daddake shi, amma dakan turare, a dake shi sosai, dakan turare. Idan aka dake shi, sai a samu wani ganyen da aka ce kafin malam. Wani ganye ne ana ce masa kafin malam. Idan ka samu wannan ganyen, sai ka haɗa shi da wannan gamjin da ka sassaƙo, sannan sai shi ma sai ka dake shi, ka dake shi sosai su haɗu. Idan suka haɗu, sai ka samu turaren Bintu Sudan, turaren Bintu Sudan mai hijabi. Kuma in dai baka samu mai hijabi ba, duk wanda ka samu dai sai ka zuba shi kamar guda biyu haka. Sai ka zuba turaren Bintu Sudan guda biyu ko guda uku. Idan ka zuba, shikenan, sai ka cakuɗa. Duk safe sai ka dinga hayaki da shi. Insha Allah za ka dinga samun alkhairai. In dai baka samun kuɗi, da Allah ka haɗa wannan turaren, insha Allah za ka dinga samun kuɗi da yardan Allah. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓa mu a kan number wayar mu ko a tura mana sako a comment section ko a WhatsApp don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ubangi ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.